Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yanzu haka dai, masu sauraro, kamar yadda kuka sani, halin da ƙasashen al'umman musulmi suka tsinci kansu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmai sun shiga cikin fitintunu, babu dare ba rana, kashe-kashe da zubar da jinanan al'ummar musulmi ya yawaita, duk a sanadiyar rashin haɗin kan al'ummar musulmai da kuma rashin yin musulunci yadda Allah ya ce da kuma yadda manzansa ya koyar, da rashin haɗin kai da muka tsinci kanmu a ciki. To a yanzu haka dai ɗauke muke da wata huɗuba da muka zaƙulo muku ta shehin malami Dr. Abdullahi Getso, fitaccen malamin addinin musuluncin nan dai a yau ya baje komai, ya fito da dukkan wasu al'amura da suke kai su komo akan wannan al'amari na rashin zaman lafiya a ƙasashen al'ummar musulmi, wanda ya kamata mu faɗaku mu kuma dawo kan turba ta Allah da kuma manzansa. Ya koro mana wasu sabuba da dama da suka jawo raunin da ya sa al'ummar musulmai suka fada har aka kai aka kawo kafirai na ƙoƙarin yin nasara a kansu. Haka zalika ya koro mana sabuban da suke jawo ɗaukaka ga al'ummar musulmai da ma ƙasashen al'ummar musulman baki ɗaya, domin muddin muka kiyaye, muka kare, muka tsaya tsayin daka, muka haɗa kanmu, muka yi musulunci yadda Allah ya ce da kuma yadda manzansa ya koyar, to babu wani kafiri da zai hau kanmu kamar yadda Allah ya yi alkawari. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar jawabai cikin huɗubar da muke ɗauke da ita a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan al'amarin da zai zama cewar ya rikita mu, ya ɗaiɗaita mu, ya haifar mana da rashin haɗin kai. Masu sauraro, musulunci dai shine kud, musulunci shine a gaba da komai. Ya kamata dukkan mu rungumi musulunci yadda Allah ya koyar da kuma yadda manzansa ya ce a yi. Raula ayya halin dai babu wani abu da ya wuce ƙur'ani da hadisi. To ya kamata mu tsaya tsayin daka dan ganin mun kawo ƙarshen rarrabuwar kan da take tsakaninmu, mu haɗa kanmu, mu tsaya tsayin daka don tunkarar dukkan matsalolin da suke gabanmu. To masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, bara dai mu bakku da fitaccen malamin domin saurarar abin da yake ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Bayan haka, 'yan uwa musulmi, mu sani ba wani abu ne ɓoyayye ba ga dukkan mutane masu rayuwa a wannan zamanin irin yadda musulmi suke rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da tozartarwa. Wannan yana samuwa ne ta ɓangaren maƙiya addinin musulunci a duniya ga baki ɗaya. Mu sani lallai halin da musulmi suke ciki a yau, duk mai lura, mai sa ido, mai la'akari zai ga irin rauni da musulmi suke ciki da irin nisantar su da musulunci ɗin. Da yawa za ka ga musulmi sun nisanci menene musulunci, sun nisanci ta'alim na musulunci, sun nisanci koyarwarsa. Shi yasa za ka ga society na al'ummar musulmi sun zama abin tausayi, sun zama tuwon tishe wurin makiya kowane janibi na rayuwa kuwa. Wannan abu ƙarare yake, duk mai kallo irin yadda rayuwar musulmi take, haka hasko maka cewa wannan ƙasa ce ta musulmi, kaga yadda suke shigarsu, zaga yadda suke mu'amala, za ka ga lallai yanayi ya zama yadda ya zama. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisin Thauban, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce annabi ya ce lokaci ya kusa maƙiya musulunci su yi ca akan musulmi, wato ainihin ta kowane ɓangare ya zama an yo ca akan su musulmi. Annabi yake cewa kamar yadda ƙarti majiya yunwa suke yin ca akan abinci, su auka su cinye shi ba tare da abincin ya hana su cinye shi ba, to haka nan kafirai za su yo ca akan kafirai, suna ƙoƙari su raba su da duniyan ma gabaki ɗaya, su ɗaiɗaita su.
ko ba tare da musulmin sun iya wani abu ba. Sai sahabbai suka tambayi manzo, suka ce, ya Rasulallah, wannan yanayi da zai faru a wannan zamanin saboda ƙaranci ne, saboda rashin yawa ne? Annabi ya ce, a'a, ai wannan lokaci kuna da yawa, kamar sai dai yawan naku kamar kumfar kogi ne. Wato a lokacin ga ku da yawa, amma kumfa da take zuwa, ruwan da ake ce ma kwazari, ruwan farko da ake na bazara, zai taho da tarkace da kumfa, amma ba abin da yake amfanarwa. Annabi ya siffanta musulmi da haka, ya ce a wannan lokacin za a cire kwarjini da tsoro daga zukatan maƙiyanku wanda da can suke. Annabi in ya tafi ya tinkari kafirai, tun daga tafiyar wata guda ake jefa masu tsoron manzo da sahabbansa. To za a cire wannan tsoron, kafirai su ji ba su jin tsoronku. Dan mata sahabbai suka sake tambaya, wato suka ce, me yasa? Annabi ya ce saboda akwai alwahan, wahanu ya sami musulmai. Suka ce, me wahanun? Ya ce ai shine son duniya da kuma gudun mutuwa. Ana son duniya da rayuwa da tabbata a duniya, ba a son abin da tana nan tafi sai ta zo ko yau ko gobe, ita ce mutuwa. Wannan ita ce babbar illar da za ta sami musulmi. Ya 'yan uwana musulmi, mu sani a yau musulmin duniya a lissafi na shekara ta 2023 da aka yi, an ce musulmi sun kai biliyan 2 a duniya. Wannan yawa ya kai yawa, wannan yawan ya kai, amma sai dai ya zama gusa'un ka gusa'u sai, kamar kumfa ce ta kogi, babu amfani. Imamul Bukhari kan hadisin nan yana ƙoƙarin sharhinsa, ya ce ai abin da ake ce masa kumfa ta kogi ta ruwa wacce take hawa saman shi, wacce ba ta amfanar kowa, ita ba ta zama ruwan balle a sha, haka take lalacewa. Ya ce haka annabi ya ce za a waye gari musulmi sun zama. Allah ka tsare mu yan uwa. Ya yan uwana musulmi, ya kamata mu duk da wannan abu na rauni da ya shige mu, to kada wannan raunin ya tabbata cikin zukatanmu. Mu sami raunin, mu karɓi raunin, mu sami karaya duk da wannan halayya da ake ciki ta yau, lokaci da ake kashe musulmi, ake ɗaiɗaita su, ake cin mutuncinsu, ake kwashe dukiyarsu, ake cin mutuncinsu. Ba Najeriya kaɗai ba, ka riƙa bibiya ka ji ko ina za ka ga yau halin da ake ma musulmi. Wannan wato mu sani mu musulmi ai mun san maganar Allah malaukaki da yake cewa muna so ne mu yi baiwa ga waɗannan masu rauni a ban ƙasa, mu sanya su shugabanni, sannan mu sanya su masu gadon ƙasar. Haka Allah ya gaya ma manzonsa cikin Ƙur'ani, muke karanta ta har yau har gobe. Manzo ba irin abin da ba a yi masa ba na ƙoƙarin a wulaƙanta shi, a kore daga mahaifarsa, amma sai ga shi Allah ya je ya ɗaga shi, ya ɗaga sahabbansa, suka zama sun sami ƙarfi. To wannan har yau har gobe yana nan, inda har musulmi za su koma su gyara halayensu, su riƙe Allah, su riƙe manzo, to wannan nasarar tana nan. Duk da abin da kafirai suke yi, wallahi ba za su iya gamawa da musulunci da musulmi ba. Kuma in muka duba har yau population na duniya gaba ɗaya, ai har yau musulmi in ka gwada da kafirai kaɗan ne, domin masana masu binciken yawan mutanen duniya sun ce ai musulmi ba su wuce kashi 25 ba a cikin 100 na mazauna duniyan nan a yau. Kuma kai ma in ka kalla, ka dubi ƙasar Rasha, ka dubi China, ka dubi India, ka tafi su Faransa, su America, ka duba ka ga wai musulmi ne suka fi yawa ko arna? Mu ma kanmu Afirkan ka zo ka gani mana wani sashin. Shi yasa har yau ashe muna da ƙaranci ɗin ma, amma wannan ƙarancin inda za mu tsaya mu riƙe Allah, mu riƙe manzo, wallahi Allah zai ɗaukaka kashi 25% cikin wancan 75 ɗin. Abinda kawai ake buƙata mu dai mu gyara halayenmu. ‘Ya'yan uwa musulmi, mu duba mu ga kullum mu riƙa karanta sabubba me yake ja ake samun raunin, kuma mu karanta sabubban na samun nasara. To bari mu fara da sabubban rauni da yau ya sami musulmi.
Na farko mun ji a wancan hadisi shine son duniya da gudun mutuwa. Wannan rauni ne da ya sami al'ummar musulmi. Mutuwa tabbas ce, duk mai imani ya san zai mutu. Wane ya mutu, wance ta mutu, to mu ma za mu mutu. To don me yasa za mu guji mutuwa? Abin da ya kamata mu yi shiri kafin mutuwa. Sannan ita kuma duniya mu so ta gwargwadon yadda musulunci ya ce mu so ta, dan a cikinta za mu nemi lahira. Kada mu shagala da ita mu manta da lahiran mu. Wannan halayya ce ta kafirai, shi yasa su son duniya yake rufe idon su. Amma mu musulmi muna da duniya ko muna da lahira, kuma dukkan su aka ce mu nema tare. Wannan son duniyan shi ke hana jihadi, jihadi fi sabilillah da dukkan nau'o'in jihadi na ciyar da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah, kira zuwa ga addinin Allah, kira zuwa ga gaskiya, tsayawa kan daidai. Wannan son duniya ne ke hanawa. Sai ka ga mutum saboda yana jin in ya ce zai da'awa za a sannafa shi cikin masu kishin addini, in ya ce zai ci da dukiyar shi wajen taimaka ma addini, sai ya ji tsoron wai ko za a ce ai wannan su suke taimaka ma ta'addanci. Domin taimaka ma addini a wurin kafirai su wurin su taimaka ma ta'addanci ne. Sababi na biyu wanda ya kawo mana rauni shine raunin imani a cikin zukata na musulmi. Imani, yan uwa, yana karuwa yana raguwa, yana karuwa ta hanyar ayyukan alheri, yana raguwa ta hanyar ayyukan ɓanna. To duk sadda musulmai suka duƙufa wajen saɓan Allah, imanin suna rauni, shi yasa ba za su iya zabura su kare ma musuluncin haƙƙinsa ba, su kare addinin musulunci da dukiyarsu da jininsu da komai nasu. Sai ka ga wannan yayi rauni, saɓanin magabata na ƙwarai da Allah ya yaba, ya ce waɗannan waɗanda Allah ya yi masu, wanda suka yi imani, Allah ya yi masu alkawari daga cikinku suka yi aiki na ƙwarai, za a gadan masu da wannan ƙasar. La yastakhlifannahum fil ard. Kuma hakan ta faru zamanin manzo, zamanin sahabbai, kuma wannan taimakon har yau yana nan. A wata da Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu da wanda suka yi imani a nan rayuwar duniya da kuma gobe ranar shahada, ranar da annabawa za su zo su yi shaida sun isar, su ma a yi masu shaida sun isar. To wannan Allah ya ce zai taimaki manzanninsa nan duniya da gobe kiyama da wanda suka yi imani. Allah ka sa mu cikin wanda suka yi imani. Ashe kun ga taimakon Allah yana nan, amma da sharaɗin sai an sami imani mai ƙarfi, sai an sami lafiyayyen imani. Sababi na uku wanda yake sababa rauni shine mai wato ida'atu salawat, shine tozartar da salloli. Sannan wattiba'u shahawat, da bin sha'awa-sha'awe. Yau masallatai da yawa suna kuka da ƙarancin masallata cikinsu. Da yadda ake gani kamar wai ana cika masallatai, wallahi da duka kowa na zuwa masallaci, musamman hamsu salawat, to da masallatan sun mana kaɗan. Yasa za ka ga an kira sallah, sai wanda Allah ya yi masu rahama ya ji kansu, su ne za ka ga sun je an sallah jam'i da su. Kowa ya shagaltu yana tozartar da sallah, ana bin sha'awa-sha'awe. Ita rayuwar duniyan nan, nan muka zo muka tara ana neman ta, kuma nan za mu bari ana neman ta in duniya ba ta tashi ba. Ba za mu gama ba, ba za mu gama komai ba. Aiki kake a ofis, a kasuwa kake, a shago kake, a inda kake, wallahi abin da kake yi ba za ka gama shi ba. Amma sallah Allah ya mata lokaci, wajibi ne mu kiyaye ta domin ginshiki ce ta wannan addinin. Ba zai yiwu addini ya sami ɗaukaka ba tare da wulaƙanta sallah wacce take tushe ce da ginshiki nashi. Sannan ba zai yiwu al'umma ta sami taimakon Ubangiji ba muddin tana wulaƙanta addini, tana wulaƙanta sallah. In muna so mu sami ɗaukaka, mu yadda manzo yayi, ya ce ma Bilal, ya Bilal, hutar da mu da sallah, ma'ana tashi ka kira sallah, mu tattara duk abin da muke mu aje. Ma'ana sallah hutu ce, relief ce yan uwa. Duk abin da kake da sallah ta zo, jingine ka tafi ka yi, in ka gama ka dawo ka ɗora. Ku dubi ko ranar Juma'a irin yau cewa aka yi da an gama sallah, fantashiru fil ard, ku tafi ku bazu ban ƙasa neman halal. Kar ku ce za ku zauna a masallaci. A'a, an gama sallah ku tafi neman halal. Amma Kafin sallar fa a bar abin da ake a taho masallaci. Ya ƴan uwa, sababi na huɗu da ya kawo mana rauni a yau shine mai dogaro da kafirai makiya Allah a cikin harkokinmu, da yadda da cewa abubuwansu da suke kerawa da abubuwansu na bukatu da su muke dogaro. Mu ba za mu yi ƙoƙari mu samar da namu ba, ba za mu yi ƙoƙari mu gina ƙasarmu ba da garuruwanmu da al'ummanmu. Amfanin da Allah ya ba mu na arziki mu fitar da shi mu ci gajiyar shi, a'a, sai dai mu dogara da su. Shi yasa suke mana ƙafafa, komai namu yana hannunsu, arzikinmu na hannunsu. Shi yasa suke tattali a kanmu, kuɗinmu su ce yadda suke so za su yi daraja da kima. Haka nan duk wata kadara tamu, wani arziki da ma'adanai, duk yana hannunsu. To dole ne mu sami rauni, sai mun dawo mun yadda cewa mu ma abin da Allah ya ba mu na baiwa da basira, mu haƙura mu nema da kanmu, mu dogara da namu. Ko menene naka yafi namu. Ya ƴan uwa, sababi na ƙarshe shine at-tafarruq wal ikhtilaf, saɓani da ake samu tsakanin al'ummar musulmi, da rashin riko da Ƙur'ani, da rashin riko da sunna. Musulmi ba su haɗa kan Ƙur'ani da sunna ba. Wannan sun riƙe Ƙur'ani, wancan sun riƙe bid'a, wancan sun riƙe kaza. Ya za a yi mu zama abu ɗaya mai ƙarfi? Wannan aƙida da wannan musiba ita kafirai suke so. Suna jin daɗi su ga al'ummar musulmi sun rarraba, sun rarraba aƙida, sun rarraba ibada, sun rarraba a mu'amala, hatta a zamantakewa sun zama daban-daban. Shikenan su kuma su ta saka ikonsu da mulkin su min ba ku da haɗin kai. To sai mun dawo mun zama abu guda, mun riƙe Ƙur'ani, mun riƙe sunna bisa fahimtar magabata, sannan ne za mu sami ɗaukaka. Sai na shida shine mai rauni wajen fahimtar haƙiƙanin musulunci da manufofin musulunci da abin da musulunci ya zo da shi. Da yawa musulmi sun jahilci menene addini. Addini shine addini da daula haɗe suke, ba ka raba su ka ce yanzu ka zo masallaci za ka yi addini, amma in ka tafi ofis za ka gudanar da mulki, nan kuma za ka yi wani tsari daban ba na Allah ba. A addinin wa daula. Sannan amalin wa jihadun, aiki ne tukuru aikin musulunci, jihadi ne da rai da dukiya da lokaci da komai. Haka musulunci yake. Kuma ta'awunun wa ikha, taimakekeniya ne musulunci da yan uwantaka, ba ƙoƙarin wane ya kwaye ma wane baya ba ko a ƙi taimaka ma wane. Sannan rahama ne da kuwa. Musulunci kunshe ke da rahama, kunshe ke da ƙarfi. Musulunci bai yarda da ƙasƙanci ba. ‘Ya'yan uwa musulmi, mu sani musulunci ya tattara dukkan ɓangarori na aƙida, ibada, rayuwa ta soja, rayuwa ta tattalin arziki, rayuwar siyasa tamu da zamantakewa. Ba inda musulunci ya ce aje a yi da ka, aje a ɗauko wani tsari na daban. Akwai komai a musulunci a tsare, kasuwancinmu, siyasanmu, komanmu da duk ɓangarori na rayuwa musulunci ya haɗa su. To sai mun yadda da wannan. Mu sani duk da wannan ababa da muka lissafo kaɗan daga cikin sabubban da suka sababa mana rauni, to fa ba za mu ɗebe tsammani daga rahamar Allah ba, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce wannan addinin, wannan al'amarin sai ya isa duk inda zai isa, dare da rana. Haka addini duk zai ta saɗaɗawa, ba zai bar wani gida a birni ba ko a ƙauye face sai ya shiga, sai Allah ya shigar da wannan addinin. Ku dubi yau za ka ga ƙasashen Turawan nan, Amerika, Faransa da ita kanta Ingila, wanda suke musulunta ko musulunta da gaske kuma su riƙe musuluncin. Wannan umarni ne na Ubangiji, alkawari ne nashi, da ƙasƙancin mai ƙasƙantarwa ko da ɗaukaka mai ɗaukakawa, duk da mai son mai so da ƙin mai ƙi, Allah zai ɗaukaka addininsa, zai buwayar da shi, zai kuma ƙasƙantar da kafirci a ban ƙasa. Sai mu ɗan karanto kaɗan daga cikin sabubban da suke bada a samun mai ɗaukaka a wannan addinin namu. Na farko shine imani na gaske. Shi yasa Allah ya alkawari taimakon da zai yi, zai yi shi ne ga muminai wanda suke imani na gaske. Sannan abu na biyu, aiki na ƙwarai. Musulunci ba da awa ba ce, ba magana ce ta fatan baki ba, aiki ne a aikace. Shi yasa Allah ya ce zai taimaka ma Ya yi alkawarin taimakawa wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, 'yan uwa, abin da ake nufi da shi shine aikin da ka yi shi don Allah, yadda sunna ta koyar, sannan bisa fahimtar magabata, shine aiki na ƙwarai. Duk abin da za ka kira shi aiki na ƙwarai ba umarnin Allah, ba yadda Annabi ya koyar ba, ko ya ka gan shi na ƙwarai, ba na ƙwarai ba ne. Ko mai ka ga kyan shi, ba mai kyau ba ne, sai ka yi shi yadda Allah ya ce a yi kuma yadda manzo ya koyar. Hanya ta wato ta uku ta samun ɗaukaka in mun bi shine ilimi. Dole sai da ilimi. Ilimi, yan uwa, shine ke kawo sababin samun nasara da ɗaukaka a kowace irin al'umma, musamman al'umma ta musulunci. Za mu ga cewa abu ne korarre ka ce Allah zai taimaki jahilai. Ko wannan technology na duniya na yau, ai ana samun shi ne ta hanyar ilimi, ta hanyar bincike, ba ta hanyar zama ba kawai. Saboda haka dole in muna so mu sami ɗaukaka, sai mun ɗauki ilimi mun ba shi muhimmanci. A taimaka mai ilimi da dukiya, a taimaka mai da lokaci, a taimaka mai da kujera ta mulki. Duk waɗannan ababa sai an zo an taimaka ma ilimi na addini da na rayuwa, sannan al'ummanmu za ta zo ta sami ɗaukaka daga halin da muke ciki, an mai da mu bayan baya. Abu na huɗu shine, yan uwa, dole ne mu haɗa kai, mu sami abin da ake ce mu wahadatu saf, mu zama abu guda. In dai wannan zai gabas, wannan zai yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, mu kacancana kanmu, to lalle kafirai za su yi ta mata gungun da mu. Amma in za mu haɗa kai kamar yadda Allah ya ce, ku bi Allah, ku bi manzo, kada ku rarraba, kada ku ja in ja tsakaninku, sai ƙarfinku ya tafi, sai kuma ya zama cewa babu nasara tare da ku. Ku yi haƙuri, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. ‘Ya'yan uwa musulmi, mu sani lallai ba wata mafita, ba wata makoma ga al'ummar musulmi ga dukkan abin da muke ɗanɗana kuɗa shi a yau, a ce an kashe, an jefa bom, an yi waye, an tarwatsa, an kwashe dukiya, duk ba mafita. Wallahi sai mun dawo mun riko da haƙiƙanin musulunci, mun dawo mun riko da haƙiƙanin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mun yi riko da sabubban can na nasara wanda shi magabata suka bi suka samu. Ba matsera, ba maguda, dole sai mun dawo mun tsaya kan awamir na Ubangiji. Mai Allah ya ce a yi, mu yi. Sai mun nisanci hane-hane na Ubangiji. Mai Allah ya hana, mu hannu. Mu ɗauka cewa mai aiki da shari'ar musulunci, hukunci da kuma tahakum, mu za mu yi hukuncin, mu ne alƙalai, mu yadda Allah ya ce mu za a yi mawa, mu kai hukuncin inda za a yi mana na daidai a dukkan ɓangarorin rayuwarmu, ƙanana da manya, ya zama cewa mun yarda cewa Allah ne zai mana hukunci, ba wani tsari na daban ba. Yau duk abin da muke fama da shi kenan, shi yasa ba za a daina jin abin da ba a so ba, tunda Allah ya ce ga tsarinsa, kamar an ce Allah bai iya ba ko nashi bai ba. Mu ga namu, mu 'yan adam, wanda wasu ka tsara, sakin layi na kaza, sakin layi na kaza. Wannan sakin layi inda za a yi ta bin shi, wallahi an saki layi kenan, har sai an dawo kan shari'ar Allah, an dawo kan tsarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ke cewa, wato ainihin ba kasance, wato ba wani wanda ya kasance zai imani, namiji ko mace, har sai ya hukunta abin da Allah ya hukunta, ya yi da shi ne zai masa daidai kenan, sannan da abin da manzansa shi ma ya hukunta, sai an ɗauke shi a matsayin shi ne shari'a. Mu sani babu wani zaɓi ga wani a cikinmu ga duk abin da Allah zai yanke na hukunci da manzo, kai ka ce a'a, kana da zaɓi. Zaɓin babu ba, amma baka zaɓin ba. Na Allah shine daidai, duk wanda ba na Allah ba ba daidai ba ne. Amma ana ta tafiya ba a tunanin wannan kuskuren. To sai mun dawo mun gyara. Allah kai mana gamdakatar, Allah ka tsare mu da wannan fitintunu, Allah ka dawo mu musulmi da izzarsu da buwayarsu da ɗaukakarsu, Allah ka tsare mu da dukkan ƙasƙanci, Allah ka ɗaukaka wannan al'umma, Allah ka samu riƙe addini riƙo na gaskiya, riƙe shi yadda sahabbai suka riƙe. Allah ka tsare mu daga son zuciya, Allah ka tsare mu da fisgar shaiɗan. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya kuma datar da mu.
Ya sa za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun aiwatar da al'amura da muka saurara daga bakin fitaccen malamin, shehin malamin addinin Musulunci, Dr. Abdullahi Getso, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a Najeriya. Ya yi wannan ƙarin haske tare da kira a cikin wannan huɗuba tashi, musamman akan halin da a ƙasashen al'ummar musulmai suka tsinci kansu a yanzu haka. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas idan muka lura muka gane cewar akwai ƙaranci na haɗin kai, akwai ƙaranci na tsayawa a yi addinin yadda Allah ya ce da kuma yadda manzansa ya koyar, to tabbas hakan ta jefa mu cikin wannan hali. Muddin za mu haɗa kai mu yi abin da Allah ya ce da kuma manzansa ya koyar, to za mu fita daga cikin wannan ibtila'i. Mu ajiye dukkan wani bambancin ra'ayi, mu tsaya akan sunnar Annabi, mu tsaya akan Qur'ani da hadisi. Hakan zai jawo mana ci gaba da kuma yawaitar arziki da tattalin arziki da zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa. Kamar yadda shehin malamin da ya koro mana sabuban da suka jawo mana rauni a cikin addinin Musuluncin da kuma sabuban da za su jawo mana nasarori a cikin wannan tafiya da ake yi ta Musulunci da kuma ƙasashen al'ummar musulmi, to ya kamata mu faɗaku mu kuma gane ina matsalar take, mu tsaya tsayin daka don ganin cewar mun yi Musulunci yadda Allah ya ce da manzansa, domin haƙiƙa ba wanda za a tasa akan wata turba face akan turbar ihdinas siratal mustaqima, akan turba ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akai za a tashe mu. To don haka mu tsaya mu yi addini yadda Allah ya ce da manzansa. To wannan tunasarwa ce da faɗakarwa dai muka zaƙulo muku cikin huɗubar shehin malamin Sheikh Abdullahi Getso da ke garin Kano a Najeriya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan fitintunu da muke fama da su ba dare ba rana ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai, ka kuma kare kafirci da kafirai. Ala ayyi halin dai masu sauraro, sai mun tashi tsaye mun haɗa kanmu mun yi addu'o'i domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.